Na je na haɗu da wani babban mutum, mutumin arziki, amma bari ka ji wani misali kuma. Abin da ya bani sha'awa, ya bani mamaki da shi, abin da ya bani al'ajabi da mutumin nan, sai ya kira ni wata haɗuwa maka, babban mutum ne, a waya sai na ji shi kamar bai da lafiya, sai ya ce, "Malam, so ɗaya muka tafi haɗuwa, kuma ka san ina ƙaunarka, amma ga na asibiti an kwantar da ni a asibitin Aminu Kano, ban da lafiya. Ka taimake ni don Allah ka zo ka gaishe ni in ganka, ko da ban kuma ganin ka ba in ji daɗi. Zai wahala gaske in tashi, malam." To duk musulmin an gaya mai wannan maganar, dole jikin kai sai. Na yi ƙoƙari wata rana mun tafi taro, ina tsammanin gaskiya mun tafi taro da su Malam Muhammad bin Usman. Muna can muna taron a cikin gari a Kano, sai ga kira da wayan nan. Na ɗauka ya rasu ne da na ji ba muryar shi ba. Sai ce a ƙaninsa ne, amma shi mutumin naka kullum yana min taɗin ka, gashi daga jiya zuwa yau baya magana, an sa mai oxygen, ka taimake min dan Allah ka zance ai na zo Kano ma. To sai ya ɗauka ban ce mai na zo taro Kano ba, sai na ce mai na zo Kano ma, kaga sai ya ɗauka na taso musamman dan wannan. Lokacin da je asibitin, ƙanin nashi shike bin sa uwa ɗaya uba ɗaya, kuma ƙanin nashi bai cika shekara 60 ba, amma ya samu shanyewar jiki, yana riƙe da sanda. Lokacin zan ƙarasa wajen shi, ya yadda sandar saboda murna, sai da na riƙe shi. Ya ce min, "Malam, yadda yaya nake so na haka nake son ka, amma abin da yake damuna," sai kama kuka. Ya ce wannan yayan na mu ɗaya uban mu ɗaya, ya ce ‘ya'yansa biyar, kuma Allah ya mai jarabawa, duka ‘ya'ya biyar ɗin da ya haifa maza ne, ba mace a ciki. Ya ce yau kwana na 6 a asibitin nan, har yanzu a kwana 6 nake ba na tafiya nan sai bayan isha. Ya ce kaga ba zan iya kwana, ban da lafiya, ban da lafiya. Ni kuma ‘ya'yana mata ne suna gidan aure. Ya ce da a ce ina da ‘ya'ya maza zan sa su zo. Ya ce amma babban abin da ke damuna, yau a kwana 6 nan da nake zuwa, so ɗaya na gama ta shi ta zo nan, ba ta zuwa wurin nan. Kuma ‘ya'yan nan nashi guda biyar ɗin nan duk suna nan, biyu sun yi karatu ya kai su Malaysia, biyu ya kai su India, ɗaya ya kai shi ina ne. Ya ce duk sun gama karatu, ya yi musu komai. Ya ce amma yaran ba sa iya kwana da shi. Shi ne nake so yanzu zan kira su, dama na ce musu in kira su za ka zo, don Allah malam kai musu faɗa, kai musu nasiha. Yana rufe baki na ce a'a, na ce mu je mu gaishe shi mai addu'a. Kafin ya ciwon, lokacin da ya auri uwar tasu bai san mace zai aura ba, uwar ce ta hana su kwana a wurin. Sai ya shiru. Na ce amma da yana da ƴa mace, komai rashin kirkin uwarsa za ta kwana a wurin, saboda ƴa mace tana da wannan tausayin, ba za ta bi wannan shawarar ba, za su saba da uwarta akan rashin kwana a asibiti. Ita tana can as gida, me take yi a gida? Ta tattara ATM, tana ta neman takardun shi na gidaje da filayensa.
Tana tattarawa.
Tana tattarawa don gudun kada ya mutu ƴan uwan shi shigo cikin al'amarin gadansa. Kuma da ni da kai da kowaye a nan bai wuce wannan abin ba, in dai a zamantakewa ta rayuwa ce. Wanda ya kasa taimakon ka kana raye, kan ma ka sare dai tana da kai in ka mutu. Duk wanda ya kasa taimakon ka kana raye, kada ka yaudari kanka tsammanin wannan zai iya riƙe ma 'ya'yanka ko zai tuna da kai bayan ka mutu. Da yaran suka zo suka gaishe ni, na yi musu nasiha a gaban, sai na tambaye su, na ce ku gaya min tsakaninku da Allah. Lokacin nake musu nasiha, babban ya fara kuka, ɗaya na share hawaye. Na ce ka gaya min tsakaninka da Allah, waye hana ku kwana a asibitin nan? Sai ɗayan ya kalli ɗayan ya kalle ni, suke maman mu ce take da sauro. Ka duba mutumin da ya je ya ɗebo kuɗi, ko halal ko halas Allah ne kaɗai sani, ya ci da su, ya sha da su, ya biya musu kuɗin makaranta, ya gina musu apartment a cikin gidansa, ya sai ma kowa mota, amma yaran ba za su iya kwana da shi a asibiti ba. Kaga haƙƙin uba tun yana ƙarami, tun 'ya'ya suna ƙarami, ya nuna musu su tausaya masa. Idan baka yi musu tarbiyyar su tausaya maka ba, su tausaya maka ba. Kuma idan ka kama mace mara ka bata da 'ya'ya, akwai matsala. Shine bambancin iyayenmu na da da na yanzu. Da iyaye idan mahaifiyarka na saɓani da mahaifinka, ko da suna cacar baki, in ka zo sai su ban magana. Amma na yanzu ita za ta kira yaran ɗaki ta gaya musu. Na yanzu ita za ta ce da su babanku ba mutumin arziki ba ne, ko ka samu wani na rinka zagin mahaifiyarsu a gaban 'ya'yan, kuma wannan abin zai tsaya musu. Wani ya tare ni a garin nan, shi Allah ma ya sani, ya ce malam, na ji wa'azi akan biyayya ga iyaye. Ka tuna da wa'azin nan da muka yi ko shekara nawa kenan yanzu?
25.
To shekara 20 da wani abu. Ya ce wallahi, amma fa lokacin yana yaro ɗan ƙarami shi wannan. Ya ce na yi ƙoƙari na tarbiyyanci zuciyata da burin In ya zan iya son babana, in ji ina tausayin babana? Ya ce wallahi malam, na kasa ƙaunar ubana. Na ce saboda me? Ya ce saboda mahaifina ya wulaƙanta mahaifiyata a gabana tun ban da ƙarfi. Ya ce har ta yi ciwo ta rasu a gabana, mahaifina ko damuwa daga wata bai ba, shi yasa ba na son babana. Na ce to ina baka shawara ka lallaba da shi, ka rabu da shi lafiya. Kada ka wulaƙanta shi, kai ma ɗanka ya taso ya wulaƙanta ka. Ya ce yanzu malam, in na wulaƙanta sai ɗana ya wulaƙanta. Na ce ɗanka zai wulaƙanta ka. Ne masa bayani dalla dalla, amma abin akwai ban tausayi ga uba ya kasa sauƙi haƙƙin da 'ya'yan shi za su gamsu da shi.